Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya abun tir da alawadai ne, abun baƙin ciki ne da damuwa. Sannan duk wani mutum wanda yake da isasshen hankali da tunani da lissafi dole ne ya tir da alawadai bisa ga irin yadda ake yi mana riƙon sakainar kashi a ƙasar nan. Shugabannin da muka yarda da su, muka aminta da suwa, muka ba su amanar mu, yau su ne suke cutar da mu, suke cin amanar mu, ana kashe mu, ana zubar da jinin al'umma bayan Allah. Amma wai yau da ka fito kayi magana kayi laifi, baka da yancin ka fito ka faɗi gaskiya ko kuma ka faɗi abin da ke faruwa a cikin ƙasarka, ƙasarka ta gado, ƙasar haihuwarka, ƙasar iyayenka, ƙasar kakanninka. Baka da yancin ka fito ka faɗi wannan. Wata ma wani shugaban wanda yake kan mulki ƙila ma ka fi shi ma asali a ƙasar, amma saboda zalunci da cin amana da lalacewa irin ta demokuraɗiyya da ta zo a wannan duniya, a wannan ƙasa tamu, komi ya taɓarɓare. Shi yasa baka da ikon ka fito ka faɗi abin da ya dace. Jama'a, ku saurari jawabin wannan malami, ku ji abubuwan da yake faɗa, domin ga dukkan alamu wannan bawan Allah yana cikin damuwa kuma ya ɗau zafi akan abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa. Bari in saka muku bidiyon nan, gashi nan, ku je ku kalla ku ji abin da yake faɗa.
Mun faɗa shugaban ƙasa azzalimi ne. Wannan siyasa da yake zalunci ce, amma Allah zai magane shi in Allah yadda, kaman yanzu ne insha Allah. Faɗan gaskiya ake. Shugaba Bola Tinubu, ka sani gwamnatin ka azzalima ce, gwamnatin ka zalunci take. Mutane na cikin yunwa, mutane na cikin kunci, mutane na cikin wahala. Wallahi duk wannan dukiyar da ka tara, duk wannan ƙarfin ikon naka, commander in chief ko, to wallahi a gurin Allah baka kai mosquito in chief ba. A gurin Allah yanzu nan Allah sai ya maganin ka. Wallahi ka sauƙaƙa wa mutane, ka tausasa wa mutane, ka kawo mutane sauƙi, ka kawo policy da za a samu sauƙi a halin da ake ciki. Amma in ka ƙi, to Allah na nan fa, inna rabbaka labil mirsad. Wannan Allah na maka istidraji ne. Duk kuma waɗanda suke da hannu a ciki su sani, wallahi Allah na musu istidraji ne. Ba ruwan Allah da gemun ka wai kai shekwa ne. Ba ruwan Allah da alkyabba ka kaman kyankyaso. Wallahi ba ruwan Allah da wannan. Wallahi in dai ka goyi bayan zaluncin nan, ka kara zaluncin nan, wallahi ba ruwan Allah da wannan. Allah yanzu nan zai maganin ka. Kuma mun san wannan abu, ba wani magana wani ya zo ya ce mana wai ai ta addu'a. An fa annabi addu'a ne? Da aka matsa mai a Maka, addu'a ya tsaya a yi? Hijira ya ce a yi. Aka yi na farko, aka yi na biyu, aka yi na uku. Da aka kawo mai yaƙi, kare kanshi ya yi. Matsalar Najeriya ba matsalar addu'a ba ne. Nigeria's problem is not spiritual. Matsalar Najeriya ba matsalar addu'a ba ne. Matsala ne a yi gyara, a yi aikin da ya kamata. In ko an ƙi, wallahi in an ƙi ji, to ba a ƙi gani ba. Amma ba matsalar addu'a ba ne. Kuma duk malamin da zai ce wai laifukan mu ne, ko malam wane ne, ƙarya yake yi. Ba limamin Juma'a ko limamin gari ba, wallahi ko limamin babban masallaci ko na Kudus ko na Maka ko na Madina ne ya ce wai laifukan mu ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake yi. Azzaluman shugabanni ne matsalar mu.
To Allah ya kyauta ƙarshen mu. Malam, ka faɗi gaskiya. Allah ya rufa asiri. Allah ya kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni a wannan ƙasa. Allah Ubangiji tarwatsa dukkanin wani azzalumi maci amana mai son ya ga bayan mu, masu son su ga bayan mu. Allah Ubangiji ka sa mu mu ga bayan su. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya abun tir da alawadai ne, abun baƙin ciki ne da damuwa. Sannan duk wani mutum wanda yake da isasshen hankali da tunani da lissafi dole ne ya tir da alawadai bisa ga irin yadda ake yi mana riƙon sakainar kashi a ƙasar nan. Shugabannin da muka yarda da su, muka aminta da suwa, muka ba su amanar mu, yau su ne suke cutar da mu, suke cin amanar mu, ana kashe mu, ana zubar da jinin al'umma bayan Allah. Amma wai yau da ka fito kayi magana kayi laifi, baka da yancin ka fito ka faɗi gaskiya ko kuma ka faɗi abin da ke faruwa a cikin ƙasarka, ƙasarka ta gado, ƙasar haihuwarka, ƙasar iyayenka, ƙasar kakanninka. Baka da yancin ka fito ka faɗi wannan. Wata ma wani shugaban wanda yake kan mulki ƙila ma ka fi shi ma asali a ƙasar, amma saboda zalunci da cin amana da lalacewa irin ta demokuraɗiyya da ta zo a wannan duniya, a wannan ƙasa tamu, komi ya taɓarɓare. Shi yasa baka da ikon ka fito ka faɗi abin da ya dace. Jama'a, ku saurari jawabin wannan malami, ku ji abubuwan da yake faɗa, domin ga dukkan alamu wannan bawan Allah yana cikin damuwa Kuma ya ɗau zafi akan abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa. Bari in saka muku bidiyon nan, gashi nan, mu je ku kalla ku ji abin da yake faɗa.
Mun faɗa shugaban ƙasa azzalimi ne. Wannan siyasa da yake zalunci ce, amma Allah zai maganin shi in Allah yadda, kaman yanzu ne insha Allah. Faɗan gaskiya ake. Shugaba Bola Tinubu, ka sani gwamnatin ka azzalima ce, gwamnatin ka zalunci take. Mutane na cikin yunwa, mutane na cikin kunci, mutane na cikin wahala. Wallahi duk wannan dukiyar da ka tara, duk wannan ƙarfin ikon naka, commander in chief ko, to wallahi a gurin Allah baka kai mosquito in chief ba. A gurin Allah yanzu nan Allah sai ya maganin ka. Wallahi ka sauƙaƙa wa mutane, ka tausasa wa mutane, ka kawo mutane sauƙi, ka kawo policy da za a samu sauƙi a halin da ake ciki. Amma in ka ƙi, to Allah na nan fa, inna rabbaka labil mirsad. Wannan Allah na maka istidraji ne. Duk kuma waɗanda suke da hannu a ciki su sani, wallahi Allah na musu istidraji ne. Ba ruwan Allah da gemun ka wai kai shekwa ne. Ba ruwan Allah da alkyabba ka kaman kyankyaso. Wallahi ba ruwan Allah da wannan. Wallahi in dai ka goyi bayan zaluncin nan, ka kare zaluncin nan, wallahi ba ruwan Allah da wannan. Allah yanzu nan zai maganin ka. Kuma mun san wannan abu, ba wani magana wani ya zo ya ce mana wai ai ta addu'a. An ba annabi addu'a ne? Da aka matsa mai a Maka, addu'a ya tsaya a yi? Hijira ce a yi. Aka yi na farko, aka yi na biyu, aka yi na uku. Da aka kawo mai yaƙi, kare kanshi ya yi. Matsalar Najeriya ba matsalar addu'a ba ne. Nigeria's problem is not spiritual. Matsalar Najeriya ba matsalar addu'a ba ne. Matsala ne a yi gyara, a yi aikin da ya kamata. In ko an ƙi, wallahi in an ƙi ji, to ba a ƙi gani ba. Amma ba matsala addu'a ba ne. Kuma duk malamin da zai ce wai laifukan mu ne, ko malam wane ne, ƙarya yake yi. Ba limamin Juma'a ko limamin gari ba, wallahi ko limamin babban masallaci ko na Kudus ko na Maka ko na Madina ne ya ce wai laifukan mu ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake yi. Azzaluman shugabanni ne matsalar mu.
To Allah ya kyauta ƙarshen mu. Malam, ka faɗi gaskiya. Allah ya rufa asiri. Allah ya kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni a wannan ƙasa. Allah Ubangiji tarwatsa dukkanin wani azzalumi maci amana mai son ya ga bayan mu. Masu son su ga bayan mu, Allah Ubangiji ka sa mu mu ga bayan su.